A barkanmu da wannan lokaci mai albarka a wannan majalisi na tauhidi, majalisi na karya bid'a, majalisi na karya doran bayan shirka da kuma mushrikai. Alhamdulillah, muna cike da farin ciki yau. Kasantuwan ba karatu zan yi ba, zan ɗan yi takaitaccen godiya ne da kuma isar da saƙo. Godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara mana wannan lokaci kuma a wannan rana mai albarka na fitowan malaminmu kuma mahaifinmu kuma jagoranmu. Ba zan manta ba, shekaru kaman 18 baya muna karatu a nan, lokacin muna aji biyu, ina tsammanin muna aji biyu. Malam yana mana karatu, ya ba mu wani shawari akan cewa ku yi karatu wata ranku ne. In ba ku manta ba, Allah ya ƙara wa malam lafiya, malam ya ce ya yi ƙyanƙyasa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. A taƙaice, godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan kuma ɗan bayanin da zan yi dangane da abin da ya faru, alkhairi ne. Wannan alkhairin baya samuwa sai ga mumini. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, wanda Imam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, da yake cewa ajaban li amril mu'min, yi mamakin al'amarin mu'mini, inna amrahu kulluhu khair, al'amarinsa dukkaninsu, dukkanin abin da ya shafe shi in ya same shi alkhairi ne. Wannan abun baya samuwa sai ga mumini. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bada formula, yace in asabathu sarra shakara fakana khairan lahu. Idan alheri ne ya same shi, sai ya gode wa Allah maɗaukakin sarki, sai hakan ya zame masa alkhairi. Kuma mu mun gani, wanda ba su fahimta ba sun fahimta, wanda ba su gane ba sun gane. Wallahi, wallahi azimu, yan bid'a sun riga sun makara, sun riga sun makara, sun riga sun makara. Malam, lokaci yayi insha Allah ta'ala. Wa in asabathu darra, idan abun bakin ciki ya sami mumini, sabara, sai yayi haƙuri, fakana khairan lahu, sai abin ya zame masa alkhairi. Wannan abun baya samuwa sai a wajen mumini. Duk abin da ya samu mumini alkhairi ne a gare shi. Kuma mu mun ga haka, mun samu lallai abin da ya shafi zuciya ta taɓu kuma hankali ya tashi. Duk wanda ya ce maka yana bacci mai kyau, gaskiya sai dai faɗa ma. In an ga yaƙen mu kawai muna yi ne. Amma Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da ya tashi fitar da aya daga cikin ayoyi kuma ya gwada wa 'yan bid'a ba su kai ba, sai ya fitar da malam a lokacin da ba sa tsammani. Sun kasa ganewa ne a ramma. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Na'am. Na'am.
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
Na'am.
ومكر أولئك هو يبور.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyib. Abin da ya shafi kalmomi, daɗaɗan kalmomi, akwai wani kalma mai daɗi da ya kai tsaye da tauhidi? Ilaihi yas'adul kalimu tayyib, gare shi suke hawa. Wal amalu salihu yarfa'u, aiki na ƙwarai kuma Allah shi ke cicciba shi. Ai kaga gurbin aiki na ƙwarai Allah Maɗaukakin sarki shi ke ciccibawa, amma aiki na yan bid'a fa shi wa amma zabadu ne, fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a, wa amma ma yanfa'u nas fa yamkusu fil ard. Wanda zai amfani mutane tabbatar da shi Allah Maɗaukakin sarki yake a doron ƙasa. Babu shakka kira zuwa ga tauhidi wannan shine sunnan annabawa, kuma duk wanda ya ɗauka lalle akwai jarabawa a ciki. Kuma mun riga mun sani dama malam ya san akwai wannan, mu ne abin ya zamo bako a wajenmu, amma shi dama ya san wannan dole ne akwai. To shi yasa na ce musu sun makara ƙwarai da gaske.
Kuma lallai mun gode wa Allah maɗaukakin sarki, shi yake ɗaga aikin ya kai inda ya so, wanda ba su fahimta ba ya fahimtar da su. Ku kuma ku je ku ci gaba da ƙulla abin da kuke ƙullawa, Allah maɗaukakin sarki shi yake warwarewa a lokacin da ya so. A taƙaice kenan, abin da ya shafi karantarwa na tauhidi, duk wanda ya ɗauka lalle akwai jarabawa a ciki. Akwai abin da ya shafi alibtila da mutum zai same shi, jarrabawa iri da kala. Musamman zon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tu'radul fitani alal qulubi kal hasiri udan uda. Allah madaukakin sarki yana kawo jarrabawa a zuciyar dan adam yadda ka san ana sakan taburma. Mu mun riga mun san malam ba zai makara ba, sai dai a baku, ba zai karaya ba, sai dai a ba da haƙuri wa ƴan uwa. Amma malam kan mun san daren daƙam ne. Yawa aka yi ma na kwanaki, ballantana na me, ballantana na sati. To saboda haka lalle ƴan uwa, mun riga mun san jarabawa, Allah maɗaukakin sarki yakan jarabci bayinsa, kuma sannan idan ya jarabce su abin da yake umurtan su da shi shine su yi haƙuri, a cikin haka akwai mafita. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa latublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب.
Na'am.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Na'am.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah maɗaukakin sarki ya riga ya faɗa mana dama wannan jarabawan akwai. Kasantuwar na ce dama ba wa'azi ba ne, zai mun wahala in iya zama fa akan wannan kujeran, dauriya ce kawai yasa na yi. Mahaifi, malami, kuma jagora. Gaskiya zai mun wahala, kawai haƙuri ne yasa na yi na iya zama. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa akan cewa idan an yi haƙuri to babu shakka mafita shi zai biyo baya. Kuma wannan mun riga mun sani, wannan izza ne wa sunna, ɗaukaka ne wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaukaka ne ga tauhidi. Daga lokacin da ya kasance suka haɗa makircin da suke tsammanin idan har ya kasance malam baya nan, mimbarorukan tauhidi sun mutu a garin nan, to daga ranan kuma suka fara ji ratata da ma wanda ba su sani ba. Kaɗai a anguwanmu ina iya tunawa duk kusan masallatai an koma an saka, wasu sun sa usulu salasa, wasu sun mai da kitabu tauhid shine karatun, an cire wancan hadisin. Masu karanta mu'amalan aure sun bari. Kalmar tauhidi babu shakka kalma ce wacce dole a zauna a kanta. Kuma lallai abin da ya sa na ƙara jaddada muku akan cewa kun makara shine, ku gane wajibi ne dole a karantar da mutane, a karantar da al'umma su gane yaya hakkin manzon Allah yake, yaya hakkin Allah yake. Wannan dalilin.
إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Na'am. Jayyid. Sannan mu gane cewa lallai wannan shine kusan abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya furfura da wuri. Hadisi ya tabbata cikin al-Musnad Imam al-Hakim, wanda Imam al-Bukhari ya kawo hadisin ƙarƙashin ayan fastaqim kama umirta. Aramma.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا.
Na'am.
إنه لا يحب إنه بما تعملون بصير.
Innahu bima ta'maluna basir. Allah madaukakin sarki yake cewa manzon Allah fastaqim kama umirta, ka tsaya ka daidaita kamar yadda aka umurce ka. Wannan dalilin ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tuna wannan abun yana taba masa zuciya. Wata rana Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya kalli manzon Allah sai ya ce masa ya Rasulallah, qad shibta ya Rasulallah. Ya ce ya manzon Allah, kayi furfura da wuri. Ya manzon Allah, kayi furfura da wuri. Sai ya ce masa shayyabatni Hudu wa akhawatuha. Ya ce abin da ya sa ni furfura shine Hudu wa akhawatuha, Hudu da yar uwanta. To suratu Hud ne gaba ɗaya wannan ayan ne, fastaqim kama umirta, ka tsaya kamar yadda aka umurce ka. To saboda haka ku gane cewa lallai idan magana akan cewa tsayuwa da istiqama da tauhidi zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya furfura da wuri kafin lokacin furfuransa yayi, to fa ma baluka da ni da kai a yau. Don haka mun maimaita Za kuma mu sake maimaitawa, a yayin da muka samu kanmu cikin musiba, ba ma buƙatan taimakon Inyasi, ba ma buƙatan taimakon Shehu Abdulkadiri, ba ma buƙatan taimakon Shehu Tijjani, ba ma buƙatan taimakon Shehu Usman bin Fodiyo. Idan mun shiga musiba, idan mun shiga musiba, taimakon Allah muke nema. Allah shi kaɗai ake neman taimakonsa. Wannan shi ne saƙon. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinatin. Na'am, malam.
ويحيى من حي عن بينة.
Na'am.
وإن الله لسميع عليم.
Wannan shi ne saƙon insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka da alheri. Ɗaya daga cikin ɗalibanmu, Malam Jamil Wazir, Allah saka masa. Akwai ɗan wani tuntuɓen harce da ya yi, lallai wajibi ne mu tayar da shi, kuma tuntuɓen harce ba wadda baya yi. Hadisin da ya jawo na farko sai ya ce Buhari da Muslim sun rawaito, kuma ce Albani ya inganta shi. To a ka'idan da ake tafiya, idan Buhari da Muslim sun rawaito abu, ba a ce Albani ya inganta shi. An gane? Amma kaman su Abu Dawud, su Tirmizi, su Nisa'i, Ibn Majah, Baihaqi, Jami' Sagir, wannan za a iya ce Albani ya inganta shi idan akwai abin bincike da ya akai ya tabbatar. Sai ya sa ma waɗannan littafai ya raba su kashi biyu. Akwai Sahih Tirmizi, akwai Da'if Tirmizi. Akwai Sahih Abi Dawud, akwai kuma Da'if Abi Dawud. Akwai Sahih Ibn Majah, akwai Da'if Ibn Majah. Amma Buhari da Muslim kwata-kwata ba a ce Albani ya inganta su, dama su duk ingantattu ne. An gane wannan? To shine wannan ɗan tambihi. Malaminmu na ƙarshe. Ga Malam Alkanawi, likitan wa, wai likitan mahaukata. A ba su magani. Malam Alkanawi ya zo a ba su magani. Suna baka magani kana suna zagin ka. Yana ba su magani suna zagin sa. Bismillah, Malam Alkanawi, mun baka 'yan mintuna kai ma, bismillah. Tafaddal mashkura. Shi dogo ne ai, bari su kawo shi ma kusa da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙaddara saduwanmu a wannan markazi mai tarin albarka ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu kuma jagora a tafiyar sunna, shine Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya kiyaye mana shi, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya kuma sa ra'asul jarima da baƙin ciki zai mutu. Kuma ka san mu ɗaliban shari'a ne ko? Wannan kalmar duk inda na je zan sha, ra'asul jarima. In kuma ka ce da kai nake, sai ka zo ka kawo shaida. Akramakallahu. To, a gurguje, lokaci gaskiya yayi. Shi yasa, amma tunda na ji ana batun tauhidi, to ya kamata in komar da mu. Tauhidin waɗannan mutanen ba irin namu ba ne. Su tauhidinsa daban yake. Cikin Jawahirul Ma'ani wanda yake da hamish na Kitabun Rima, Al-Maktabatu Sha'abiyya, juz'i na 1, shafi na 20.
Suka ce ba a karanta littattafan tauhidi sai a gaban waɗanda suke sallamawa kuma suke gazgatawa. Suka ce la yanbaghi li faqirin qira'atu kutub at-tauhid al-khas illa bayna al-musaddiqin li ahli at-tariqi wal musallimin lahum. Suka ce baya kamata ga wani faƙiri ya zo yana karanta littattafai na tauhidi keɓantacce nasu tsantsa ne, face a tsakankanin waɗanda suke gazgatawa. Aka ce kowa Allah ne, sai ka ce ƙwarai kuwa. Aka ce kai ma Allah ne, sai ka ce ƙwarai kuwa, ka sallama. To wai suka ce sai a tsakankaninsu. Wannan suna kiransa sirri. Shi yasa Shehu Ibrahim a cikin Jawahirur Rasail, juz'i na 2, shafi na 60, yana faɗin dangane da yanda ake samun wannan tauhidi, shine yayin fana'i. Yace wa idza asala al-fana'u Arafa al-abdu alla shay'a illa Allah tabaraka wa ta'ala, fa hunaka at-tauhid al-khalis alladhi huwa matlab ar-rijali. Yake cewa idan fana'i ya samu, sai bawa ya san ba komai sai Allah. Yace to a nan ne tauhidi tsantsa yake, allazi huwa matlabur rijal, wanda shine abin da mazaje suke nema, shine sufayi. Suka ce wannan tauhidin, wai al-Imam al-Junaid, wai fa kamar yadda ya zo cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, mai hamishi na Kitabun Rima, shafi na 20, suka ce la ya takallamu qattun fi ilmi tauhidi illa fi qa'ri baitihi ba'da an yughliqa abwaba darihi wa ya'khudha mafatihaha ta'ata warkihi wa yaqulu: atu'ibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum bil kufri waz zandaqa? Wai da ɗai bai taɓa magana cikin ilimin tauhidi ba, wai sai a tsakankanin can ƙwaryar gidansa can ciki. Kai ka san tsiya za a yi. A can ciki yake, can ƙwaryar gidan, ba'a da an yi gulika abuwa badarihi, bayan duk ya kulle ƙofofin gidan, wa ya akhudha mafatihaha, ya ɗau ‘'yan mukullayen ƙofofin ta atawarkihi, ya sa a ƙarƙashin cinyarsa. Da Allah, in bai sa a ƙarƙashin cinya ba, yanda suka yi wa muridansu wannan muridansu tarbiyya, ai ba za su buɗe ba ko? Dan aka ce wa min shartil murida ay yakuna baina yaday shaykh khalmayiti baina yaday al-ghasili. Aka ce sharaɗin muridi a gaban shehu shine kamar mai gawa a gaban mai wanke ta, kamar gawa a gaban mai wanke ta, sai yanda aka motsa da shi, sai yanda aka yi da shi. Saboda shi shehun nan yana matsayin la ilaha illallah ne Muhammadun Rasulullah, kamar yadda ya zo a cikin Kitabun Rima: ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, fa imanuhu mu'allaqun bihi, wa kadhalika sa'iru umurihi ad-diniyya wad-dunyawiyya. Aka ce shi matsayin shehu a wajen muridi yana matsayin la ilaha illallah ne Muhammadun Rasulullah. Imanin muridi yana ɗamfare da shi wannan sheyin nasa, haka sauran al'amuransa na duniya da kuma na lahira, na addini kenan. To kaga ko da a ce ya ɗauki ‘'yan mukullayen gidan ya ajiye, ba sai ya sa a ƙarƙashin cinya ba. To wai amma saboda kaiwa mutuƙa ka gane ɓoyewa ake, shine illa fi qa'ri baitihi ba'da an yughliqa abwaba darihi wa ya'khudha mafatihaha ta'ata warkihi, sai ya ɗau ‘'yan mukullayen bayan an kulle ƙofofin an shiga can ƙwarya, sannan sai ya sa a ƙarƙashin cinya. Wa yaqulu, kuma wai ya ce: atu'ibbuna ay yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khasatahu? Shin kuna so ne mutane su ringa ƙaryata wai waliyan Allah, su ringa ƙaryata su keɓantattun Allah, wa yarmunahum bil kufri wa zandaqati, kuma su ringa jifan su da kafirci da zindiƙanci? Kaji tauhidi ne nasu. Eh, idan ka ce za a ce ma zindiki.
Idan ka ce za a ce ma kafiri, kai ka san wannan ba irin tauhidin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa sallama. To kaga shi yasa su tauhidin su daban yake. Dan ka gane tauhidin su daban yake, su wani yakan iya zamantowa Allah, kamar walihi kutubi yana siffantuwa da siffofin Allah ne shi. A cikin Jawahirul Ma'ani, wanda yake da hamish na Kitabur Rima, juz'i na 2, shafi na 76, Sheikh Ahmad Tijani, Sheikh Aliyu Harazimi yake ba mu labari, an masa tambaya dangane da wannan magana, wai law kushifa an haqiqatil wali la'ubida, da za a yaye haƙiƙanin waliyi to da za a bautata masa ne.
Ba da mu ba.
Eh, daman nan suke so a kai ai malam. Eh, malam ya ce ba da mu ba. Eh.
Gada a makabarta.
Gada a makabarta, ba da mu ba, in ji malam. Kai ka ce to menene haƙiƙanin walihi? Sai Shehu Tijjani ya ce wa haƙiƙatul wali, shi haƙiƙanin wannan waliyi, annahu yuslabu, cewa shi waliyi ana tuɓe shi ne min jami'i sifatil bashariyati, daga dukkanin siffofi na mutuntaka, dukkanin wata sifa ta mutum sai a zara walihi. Me yi saura? Sannan wa ya tahalla bil akhlaqil ilahiyyati zahiran wa batina, sai zo ya ado kuma da ɗabi'o'in Allah zahiri da baɗini.
Ya zama Allah ke.
Haka a cikin dai Jawahirul Ma'ani ya zo kuma a cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida na Sheikh Muhammad Nazif As-Susi, juz'i na 1, shafi na 49, shi ma ya ƙara maimaita wannan, ya ce law kushifa an haqiqatil waliyyi la'ubida, da za a yaye haƙiƙanin waliyi to da za a bautata masa ne. Kai ka ce me yasa? Sai ya ce li'anna awsafahu min awsafi ilahihi. Da Allah ka ji da kyau, li'anna awsafahu, saboda siffofin shi waliyin, min awsafi ilahihi, yana daga siffofin ubangijinsa ne. Kaga Allah ne kenan ko? Sa'an nan kuma ba nan aka tsaya ba, wa nu'utahu min nu'utihi, haka dai siffofinsa daga siffofin Allah ne. Yace li'annahu, saboda shi waliyin, yunsalahu, akan tuɓe shi, min jami'il awsafil bashariyati, daga dukkanin siffofi na mutum ana tuɓe wannan waliyin. Suka ce kama tun salahu shatu, kamar yadda ake tuɓe akuya, min jildiha, daga fatarta, in kai fiɗa ka cire fatar daga jikin naman, to aka shi ma walihi yake tuɓuwa daga ɗabi'a ko sifa na mutum. Sannan wa yalbasu khil'atal akhlaqil ilahiyyati. Shi yasa dai a ƙarshe suka ce falau kushifa an haqiqatil walihi la'ubida. To kaga wannan tauhidi ba yanda za a yi mi yadda mi wannan tauhidin, babu gwara. Amma gwara ma ka zama Kirista. Babu gwara a kafirci ko? Amma gwara ma ka zama Kirista, kafirci kafirci ne. To irin wannan suke so su kai mu. Kuma malam ya ce ba da mu ba, gaɗa a makabarta. Kai, inda ake tsoron Allah kuma a ce a nan za a yi gaɗa. Eh, kaga ai lalle ka an kai muni. To wannan tauhidin sirri ne. Haka Shehu Ibrahim ya faɗi a cikin Jawahirin Rasa'il, ya ce su daina faɗinsa. Ya ce wa iyyakum wa ifsha sirri li ghairi ahlihi, fal wajibu katmul asrari wa izharu shari'atin nabi sallallahu alaihi wa sallam. La yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin, fasirru inda khiyarun nasi maktumun. Yace ahir ku yan ɗariƙa, ahir, eh, ahir, ina hana ku wa ifsha sirri, da yaɗa sirri. Yace ahir. Yace fal wajibu, abin da yake wajibi shine katmul asrari, ɓoye wannan sirrukan.
Wa izharu shari'atin nabi, da kuma bayyana shari'ar manzon Allah. Kaga tun daga nan ya nuna ma sirrin nan ba shari'ar manzon Allah ba ne. Shi kuma manzon Allah akan shari'a Allah ya dora shi ko summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها.
Wala tattabi.
فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Kaga haka Allah
إنهم لن يغنوا عنك
min Allah shay'a. Na'am.
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Kaga haka Allah ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin, ba ala haqiqatin ba ko mu ba yan haqiqa ba ne. Eh, mu ba yan haqiqa ba ne. Eh, mu mabiya shari'a ne. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Haka kuma mu da manzon Allah muke koyi. To kaga shi yasa Shehu ya ce to wai wajibi shine ɓoye wannan sirrukan da bayyana shari'ar Annabi Muhammad. Sai yake kawo wani baiti: la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin. Babu wanda ke ɓoye sirri sai dukkanin wani ma'abocin aminci. Yace fasirru inda khiyarin nasi maktumun. Shi sirri a gurin zaɓaɓɓun mutane abun ɓoyewa ne. To kaga shi yasa su akwai wani tauhidi nasu tsantsa da suke, kuma wannan tauhidin nan suka ce ba a riskarsa mutuƙar kana ganin akwai wani akwai Allah. Haka Shehu Ibrahim cikin Jawahir Rasail juz'i na 2 shafi na 60 ya ce Shehu Tijjani yana cewa wa haqiqatu tauhidi la tudraku li'annaka ma dumta taqulu mawjudun wallahu mawjudun fasamma snana aina tauhid. Ai ya ce ba a riskar haƙiƙanin tauhidi saboda mutukar kana akwai wani akwai Allah. Yace bi kenan, to ina tauhidi? Shi yasa su abin da suka ɗauka tauhidi shine kowa Allah. Amma kaga mu irin namu ai ba haka ba ne, irin na manzon Allah ai ba haka ba ne, irin na sahabbai ai ba haka ba ne, irin na su Imamu Malik ai ba haka ba ne, su Imamu Ahmad ba haka ba ne, sai irin na su Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim shine haka. To kaga shi yasa su a wajen su tauhidin daban, mu a wajen mu tauhidi daban. Su wani yakan siffantu da siffa Allah, amma a wajen ahli sunna ba su da irin wannan. Shi yasa akwai wa'insu ƙa'idodi da zan ɗan faɗi, musamman gabar da suka ce ai waliyi yana siffantuwa da siffar Allah. Ba mutumin da yake siffantuwa da siffar Allah. Kaga
كمثله شيء وهو السميع البصير.
Na'am, ajiye min wannan ayar aran ma zan zo gare ta. Daga cikin ƙa'idodi na Ahlus sunna wal jama'a wanda in dai ɗalibi ka tafi a kansu, to insha Allahu Allah zai tsare ka daga 'yan fashin imani, 'yan tara-tara, ɗaliban su ra'asul jarima, 'yan tara-tara yawa, saboda kana da makami a hannunka. To daga ciki ƙa'ida ta farko shine isbatu ma asbata wallahu li nafsihi aw asbata lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam. Tabbatar wa Allah abin da Allah ya tabbatar wa kansa, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar wa da Allah. Ba ka riga malam masallaci. Shi yasa malima suka ce asma'ullahi ta'ala wa awsafuhu kulluha tawqifiyya la tathbutu bil aqli innama tathbutu bil shar'i. Sunayen Allah da siffofin Allah tawqifiyya ne, ba a tabbatar da su ta hanyar hankali. Kowa ne ya zauna kawai ya ce ƙoshe ce ya kamata a bawa Allah sifa kaza ko suna kaza. A'a, hakan ma yana daga cikin kaba'ir dhunub. Qul inna ma harrama rabbi al fawahisha.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا.
Wa an taqulu.
وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Mahallin shahid shine wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Sa'annan ku faɗi wani abu game da Allah ba tare da sani ba, ku ba ku sani ba. Saboda shi Allah shi ke ba da labarin kansa, saboda babu wani wanda ya kai Allah sanin kansa. Allah ce qul a antum a'lamu.
قل أأنتم أعلم أم الله.
Haka Allah ya ce qul, ka gaya musu, a antum a'lamu amillah, shin ku ne mafiya sani ko dai Allah? Shi yasa to isbatu ma asbata wallahu li nafsihi, sannan aw asbata lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, ko manzon Allah ya ce Allah yana da kaza, saboda shi Allah ya tsarkake. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى.
Na'am.
إن هو إلا وحي يوحى.
Manzo Allah sallama baya furici bisa san zuciya, duk abin da ya faɗi ba komai ba ne face abin da aka yi wahayi zuwa gare shi, kuma Allah ya ce mu bi shi. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Wala tubtilu.
ولا تبطلوا أعمالكم.
Fa in tanaza'tum fi shay'in.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Dhalika khair.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Fala wa rabbika.
فلا وربك لا يؤمنون. فلا وربك لا يؤمنون.
Hatta.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Ba ni da buƙatar na fassara saboda kuna da tarbiyyar malam. To kaga wayannan ayoyin dai suna nusar da mu ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi zai ce mana Allah yana da kaza. Da haka ko Allah ya gaya mana ko manzon Allah ya gaya mana. To bayan mun yadda ko ya tabbata cewa babu inda ake sanin siffa ta Allah ko suna na Allah sai ta hanyar Allah ko hanyar manzon Allah, to in wannan ya tabbata, sai abu na biyu shine tanzihul khaliqi an mushaba'atil makhluqati fi sifatihi, tsarkake Allah gabarin kamanceceniya ga ababen halitta. In ka yadda ka yi imani da haka na Allah ne, to kada ka sake ka kamanta shi da na bayi. Amma mun karanto cikin Jawahirul Ma'ani ko li'anna awsafahu min awsafi ilahi, shi siffofin walihi yana daga siffofin ubangijinsa. To kaga mu kuma muna da ka'ida, shine tsarkake Allah ga barin kamanceceniya da ababen halitta. Dole ne wannan ka'ida ce. Duk wata sifa da kake gani ta Allah ba irin ta bayi bace. Duk wani suna da kake gani na Allah ba irin na bayi ba ne. Ta nan na ga jahilai, ta nan na ga jahilai, ta nan na ga jahilai. ‘Yan Bauchi, akwai wani daƙiƙi, wallahi daƙiƙi jahili, wai da ya zo bayani yana so ya bawa irin tawassalin su kariya, sai ya ce wai ai waɗanda suke cewa a yi tawassali da sunayen Allah ba da zatin manzan Allah ba, to me yasa Allah ɗin bai turo sunayensa ba sai ya turo manzan Allah? Na ce kaga da kiki, kamar yana cewa fa Allah ya zo da kansa ne, kamar haka ne. Saboda malaman tauhidi suna da wata ƙa'ida, suka ce alƙaulu fi sifati far'un anil qawli fi zati.
Ko alkalamu fi sifati far'un anil kalami fi zati. Idan kana magana dangane da siffofin Allah, kamar magana kake cikin zatin Allah. Da haka in ka cire wa Allah sunayensa da siffofinsa, ka kora Allah ne. Shi yasa zaka ga Alkur'ani zancen Allah ne ko kuma sifa ne na Allah. Shi yasa ba a cewa abin halitta ne. Kaga zance ne, sifa ne na Allah, ba abin halitta ba ne. To ya ce wai dan me yasa Allah bai turo sunayen nasa da siffofinsa ba? Nace kaji daƙiƙi. Sai ya shiga cikin Alkur'ani, sai yake cewa ai gashi sunan Allah, Allah ya ba wa manzan Allah. Nace kaji daƙiƙi.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Laqad ja'akum
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
To kaga daga nan in ya fita da wannan natijar, sai kaga to kamar yana cewa babu fifiko a tsakanin bayi, hatta annabawa ma haka ne. Tunda idan za a ce ai Ra'uf Rahim sunan Allah ne ya bawa manzan Allah, to ina bambancin Allah kenan da bayi? Ai nace to idan da haka ne, to ai ba fifita manzan Allah ma kai ba. Dan ku akwai waɗansu sunayen wanda Allah ya bawa kowa ma, kuma sai gashi kuma Allah yana cewa yana da su. Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri.
أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Inna khalaqnal insana.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Faja'alnahu.
فجعلناه سميعا بصيرا.
Kaga wannan ana maganan mutum ne ko ni da kai kowa ya shiga ciki. To sai Allah ya ce laysa kamislihi shay'un.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Wa huwa
وهو السميع البصير.
To akramukallahu, to shikenan.
Ba mu yi isha'i ba.
Akramukallahu, to shikenan malam.
Allah ya saka.
Eh, amma dai da shehu ya ci gidansu.
Na'am. ‘Yan uwa musulmi, mun saurari darasi daga bakin Alkanawi daga Kano, Allah ya saka masa da alheri. Kamar yadda kuka sani, ba mu yi sallan isha'i ba, kuma dama ziyara suka kawo na jalje, kuma sai na roƙe sun ce to tunda akwai jama'a da suka taru a masallaci kamar ku, ya kamata a ɗan musu nasiha ko wasu kalmomi, kuma alhamdulillah sun yi, Allah ya saka musu alheri. To ni ɗan ta'aliki da dan yi na farko, bayan godiya ma Allah madaukakin sarki da ya dawo da ni lafiya cikin iyalai na lafiya, kuma ina muku godiya da kuka zo ka taru a wannan guri don taya ni jalje. To amma ku sani, abin da ya faru ba wani abu bako, abu ne wanda yake is normal na yau da kullum. Mai karantarwa ya samu jarrabawa daga wajen Allah madaukakin sarki sakamakon fitinan makiya gaskiya. Makiya gaskiya nan suna nan da yawa, wadda Allah ne kawai ya san iya adadinsu. An gane wannan? Kafin ci gaba da ta'aliki ko kuma ɗan bayani, ina son yin ta'aliki akan maganan malam da ya yi. Na ɗaya, ɓoye sirri da ya yi magana, wadda Ibrahim Inyas, Alhaji Ibrahim Inyas, yake nuna cewa ba waɗanda suke ɓoye sirri sai amintattu. To idan kuka lura da abin da su ɗan anti suke yi, to a wajen su Ibrahim, Alhaji Ibrahim, su ba amintattu ba ne, don wannan sirrin sun zo suna menene? Suna bayyana shi.
Suna ce kowa Allah ne, komai Allah ne. To wannan sirrin ba sa son a faɗe shi, saboda idan an faɗe shi za a gudu musu, za a kafirta su, za a ce zindiƙai ne. Aturiduna an yukazziba nasu auliya, kuna son mutane su riƙa ƙaryata waliyai ne ko suna kafirta su? To in ba kwa so ku ɓoye sirri. Da haka nan yanzu laifin su ɗan anti da ire-irensa irin su Abdul Inyas, laifinsu shine sun bayyana wannan sirri wadda Allah suke baiwa manzon Allah, kuma sukan kafa hujja da wannan aya da malam ya ja, ka sake jawa mana.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Muhallin shahidin shine harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kun ga kalma ta ra'ufur rahim yana cikin sunannakin Allah da sifofinsa. Allah ma ra'ufun ne rahimun. Sai suka ce, ah, to tun da gashi ana kiran Allah ra'ufur rahim, ana kiran manzo Allah ma ra'ufur rahim, da haka abu ɗaya ne. Tamar raddin da Ahlus sunna suka mayar musu a wannan aya shine cewa da aka kira manzon Allah ra'ufun rahimu, an yi taƙayyidin sa, aka ce bil mu'minina. An yi taƙayyidin sa menene? Da mu'minai. Manzon Allah shi rahama ne, rangwame ne sanadiyan zuwansa ga muminai. Amma Allah matsayinsa na ra'ufur rahim ga muminai ne kawai? Hatta kafirai suna cikin menene? Rahaman Allah da rangwamensa. Dabbobi ma suna ji.
الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahman Ar-Rahim. Mai rahama mai jin kai. Rahamaniyarsa ta game kowa, hatta kafirai. Inna Allah bin nas.
الله بالناس لرءوف.
To kaji, sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, bin nasi, mutane gaba ɗaya, da kafirai da muminai, ra'ufur rahim. Amma manzo Allah fa bil mu'minina. To kaga wanda ya ɗauko cin aya yana nuna cewa da siffan Allah da manzo daƙiƙi ne, wawa ne, bai san me yake yi. Gabo ne. An gane wannan? Allah ya sauwaka, Allah ya raba mu da dolanci da gabanci. Bari in je kai tsaye abin da nake so in faɗa. Kamar yadda kuka ganni na fito lafiya kalau, la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Wallahi tallahi ban fuskanci dukkan wani walakanci ko wajen 'yan sanda ko wajen ma'aikatan prison ba, kowane iri babu. Hasali kan ma 'yan sanda da na je, ba mu gana da police commissioner ba, ba mu gana da DC ba. Wanda muka gana da shi ne SP Mahmud, kuma iyakan ganawanmu da shi kwata-kwata ba ta wuce awa 1 ba. Awa 1 ma mai na yi? Statement na rubuta cewa ga abin da ake karan ka, suwa suke karo, wasu suke kara na 'yan ɗariku, 'yan fitiyano.
Fitina a musulunci.
Fitina a musulunci.
Islam.
Fitnatul islami. Ka san fitinannu ne, da inda suke fitinannu ne, sun dace da sunansu. Ba fitina ne isa ba ne, fitnatul islam, fitnatul islam. Me suke kara na? Wai na zagi Asal Jarima, na zagi Sharif Saleh, na kuma ce ba na neman taimakon Shehu Tijjani da Inyasi da Abdulkadiri da Ɗan Fodiyo, har ma da manzon Allah. A'a, ku saurara, abun tambaya a nan. Dala bidiyo na da na yi cikin Ramadana da audio da na yi, da na ce ba na taimako, suwa na irga? Inyasi, Tijjani, Abdulkadiri, Ɗan Fodiyo, manzon Allah. Me ya sako da cikin sunan su Sharif Saleh ko wani shehi? Kaga mutanen nan mun tabbatar muku, billahi alladhi la ilaha illa huwa, maƙaryata ne, ba su tsoron Allah. Wannan bidiyo yana nan akan YouTube, yana nan a Facebook. Waɗannan mutane ku ambata, ni ba mu ambace su ba.
Lokacin ana maganan giwa yake, wa yake maganan kiyashi? Ku gane abin da nake faɗa. Ana maganan giwa, wa yake maganan kiyashi? To amma kaga abin da suka rubuta cikin complaint ɗinsu. To shikenan, na rubuta statement. Ba na rubuta statement, sai OC legal ya zo ya same ni, ya ce, "To malam, tunda ka rubuta statement, za a tafi kotu." Na ce, "Bismillah." Billahi alladhi la ilaha illa huwa, iyakarta kenan. In wani ya faɗa bayan wannan, Allah ya tsine masa albarka. Iyakarta kenan. Kuma a sama aka yi, ba mu gana da DC ba, mataimakin police commissioner, ba mu gana police commissioner ba. Iyaka wannan mutum shi kaɗai na rubuta statement, sai na tafi. To kafin na je gurin, dama an gaya mu mai dai faru. Sama da sati guda an ce za ka je wajen 'yan sanda, za ka ba da statement, in ka ba da statement za a je kotu, in aka je kotu alkali zai kai ka kurkuku. Har ma wani tsohon gwamna ya kira ni cikin gwamnonin da muka yi a nan Bauchi, Allah saka masa alheri, ya ce, "Malam, ga labarin da na samu tun ina gida, na gaya musu kafin sati guda." Ya ce, "Ga gadar zare da aka shirya maka, amma ni ina ba da shawara ka zo Abuja ka yi sati guda, mu mu ɗauki mataki na kotu." Sai ce masa, "Wallahi ni ba zan je Abuja ba." Na ce, "Je Abuja ce na gudu?" Ko tuna lokacin da na ce ni ba inda zan je. Ya ce, "To ka tura lauyanka." Na ce, "Ni da kaina zan je." Ni da zan tafi, ƙungiyar Shabab da sauran wasu ƙungiyoyi da matasa suka ce za su raka. Na ce musu, "A'a, ba abun ana so a je a nuna yawan magoya baya ba ne. Biyu a Bauchi zan tara." Na ce ni mutumin da zan tafi da su mutane uku ne: Abdulmalik gashi, sai Malam Ya'u. Bayan su, billahi alladhi la ilaha illa huwa, na ba wanda muka tafi da su.
Na zo zan je, aka ce na yaku.
Ga mana alaran ma dai zai ce ban yadda ba. Sai lauya na ya tashi ya ce yana neman beli, ya kawo reference a dokoki na ƙasa. Ya ce a dokan ƙasa, case ɗin malam, doka ta yadda a bada beli, it's a bailable case. Ya gaya ma alƙali. Alƙali ya fuskanci prosecutor, OC legal na 'yan sanda, ya ce, "Kana da ta cewa?" Ya ce masa, "Ban da objection, ban da abun cewa." Ya ce discretion na kotu ne, in ta ga dama ta ba da beli, in ba ta ga dama ba, ba za ta bayar ba. In ta ba da beli, ba ni da ja. Kaga yayi adalci. Aka tambaye shi, "Kun gama bincike akan malam?" Ya ce, "Mun gama bincike." To kaga inda ba gama bincike ba, sai a ce a je a ajiye ni sai an gama bincike. To ya ce sun gama bincike. Kaga a ce ma a kai ni kurkuku sai gobe bata taso ba, in ba da bi doka. Amma sai alkali ya ce a kai shi remand na kwana guda, gobe a zo don yi ruling. Sai to shike, na ce masa, "To na gode." Bayan kalmar na gode, ba abin da na ce. Da muka je, akwai masallaci a ciki, aka yi, ni na yi limanci, muka yi sallah, alƙalin ma ya bi ni sallah. Bayan idar da sallah, sai na waiwaya ina duba ɗalibai na, sai na ga wannan Afakallah. Sai na ce masa, "Don Allah ka tafi masallaci na nan kenan, ka tara jama'a, ka ce musu ban yadda wani ya je ya zanga-zanga ko ya tada rikici ko ya tada fitina a kaina ba. Har na ce in ma wani ya yi, ka ce Allah ya isa, ban yafe masa ba." Kuma alhamdulillah, daɗin da na ji ba ku yi ba. Kaga wannan ita ce tarbiyya, ita ce ɗa'a. Idan wanda yake karantar da kai ba da shawara ya ce kar a yi kaza, to kar a yi. Domin su waɗanda suka ƙulla wannan abun, abin da suke so ku yi rigima, a yi fitina, a kira ku da sunan 'yan ta'adda. Daga nan a samu daman cutar da ku, a rasa rayuka, a zo da jini. Ba wani mai karantarwa da zai so a zo da jinin ɗalibansu ko mutanen gari. Amma abun baƙin ciki, waɗanda suka tada wannan abu, har akwai mai gida.
Ya za a mai gida ya tada fitina yadda za a tada rikicin addini a jihar ka? Kai da kanka abu ne da ke da alaka da aƙida. Yau in kace za ka yi faɗa da ni a wannan babi, wallahi ba da ni kaɗai kake faɗa ba. Duk ahli sunnan Bauchi kana faɗa da su, duk ahli sunnan Najeriya kana faɗa da su, duk ahli sunnan duniya. Amma saboda daƙiƙanci da mummunan shawara suka ɗauki wannan mataki. Plan ne aka shirya, is a well planned. To amma ba su ci nasara ba. Me ya ci nasara ba? Ni dai daraja ta da kima ta ta ɗaukaka, su kuma darajansu da mutuncinsu ya zube. In ka samu mutane 10 a cikin Bauchi, billahi ladi yadda aka gaya min ina kurkuku, mutum tara tsine musu albarka suke, da yara da mata. Nan fa na Bauchi kenan, ba sauran ƙasashe ba, ba sauran garuruwa ba. To waye ci nasara? Ni na ci nasara. Wallahi ni na ci nasara. Sharri ne aka kulla, sai Allah ya mai da shi menene? Babban cin nasara. Malam Kakisu ya faɗa Ramadan shine babban cin nasara ga mai da'awa. Aƙidarka da kai imani da ita, an gane? Aƙidarka da kai imani da ita, a ce jarrabawan da aka yi maka baka kau a kanta ba, to ka ci nasara. Aƙidan da za a kai ni kurkuku, na kau a kanta? Har yanzu ina maimaitawa, ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Shehu Tijjani, ba na neman taimakon Abdulkadiri, ba na neman taimakon Shehu Dan Fodiyo. Kai na manzon Allah ma ba na nema in na shiga musiba. Shin
وإياك نستعين. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله؟ أإله مع الله؟
La.
أإله مع الله؟
Abadan.
قليلا ما تذكرون. الذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم
القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Allah muku albarka, Allah muku albarka. Lalle.
الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Sai na fassara wannan aya, sai na fassara ta.
أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم
Ku kira su, ku kira su.
فكيدون فلا تنظرون. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. أن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا، هو مولانا، هو مولانا، وعلى الله.
مكرهم أنا دمرناهم، أنا دمرناهم، أنا دمرناهم وهم أجمعين.
وقد
مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه
الجبال.
ومكروا مكرا كبارا، ومكروا مكرا كبارا. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Sako ya isa, sako ya isa, sako ya isa. Sako ya isa, sako ya isa. Allah ya ce, da Allah ku ɗan saurara. Innal ladina tad'una min dunillahi. Allah ya ce ibadun amsalukum. Allah ya ce waɗanda kuke kira wadda ba Allah ba, mutane ne kaman ku. Manzon Allah mutum ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba shi muke bauta ma ba.
أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Allah.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ibadun amsalukum, mutane ne kaman ku. Manzon Allah mutum ne, Annabi Ibrahim mutum ne, Annabi Isa mutum ne, dukkan annabawan Allah mutane ne.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا، وما أرسلنا قبلك إلا
Illa rijalan nuhi ilaihi fas'alu ahla dhikr.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To yayi. Allah ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fas'alu ahla dhikri in kuntum. Allah ya ce duk waɗanda muka aiko gabaninka mutane ne. In ku jahilai ne ba ku sani ba, ku tambayi masu ilimi. Saboda hakan nan ba a roƙon kowa sai Allah. Ka samu Allah, ka rasa Allah. Wannan ita ce aƙidan kowane musulmi. Yau idan muka zo muna roƙon manzon Allah, menene bambancin mu da Kirista da suke roƙon Annabi Isa? Wallahi ni ban taɓa tunanin wannan kalma wai za ta kawo rikici a ƙasar nan ba. Wallahi ban taɓa tunani ba. Ban taɓa tunani ba. Wallahi wannan abin da ya faru akwai aya. Akwai wata mata daga gabarin garinku ne ko? Ta yanzu maganan da ake, matan tana gidana. Kun san abin da ya faru da ita? Wallahi da kuka ta tafi kofan kurkuku, cewa sai dai a rufe mu tare da ita. Ita ta ba da ranta. Ta tafi kotu can har wajen alkalin ta je. To kaga idan mace za ta yi haka akan al'amarin da ya shafi aƙida, tauhidi, akwai mai hankalin ɗan siyasa da zai shiga wannan rikici? Tsakani da Allah, mai hankali zai shiga wannan rikici?
Akwai matan da ta kwanta asibiti ba ta da lafiya.
Akwai matan ta kwanta asibiti ba lafiya saboda wannan abin da ya faru, saboda tsare ni kawai da aka yi.
Akwai waɗanda tun radda aka tsare ni, billahi allazi la ilaha, ba su rumtsa ba, ba sa bacci, a cin abinci. To yanzu wannan ko addu'a suka ɗaga hannu suka yi a kanka, ya za ka yi ka ƙare?
لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم يرجو عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم.
Idan ba ku manta ba, na ba ku tarihi na Albarmaki da shi da ɗansa. Albarmaki ya yi shugabanci, shugaba ne wanda ake girmama shi. Sai Allah ya jarrabe shi, sai ya rasa mulki. Bayan ya rasa mulki, sai aka kai shi kurkuku da shi da ɗansa na cikinsa, wadda su suke kullawa su warware komi, su suke sai abin da suka ga dama. Dukiyan gwamnati na hannunsu, duk wata kaddara ta gwamnati tana hannunsu. Irin magana da ake faɗa, ya tabawwa'u haisu ya sha, abin da suka ga dama suke. To bayan an ƙwace mulki ɗin, an kai su kurkuku, ɗan sai ya fashe da kuka, fashe da kuka, yana ta kuka, yana ce, "Ya baba, jiya muna cikin daula, mu muke cewa a yi, a yi, a bari, a bari, sai abin da muka ga dama mu ci, sai abin da muka ga dama mu saka. Yau ga muna cikin kaskanci." Sai uban ya ce masa, "Ayya, ya kai ɗana, ɗan adam yana mantuwa, amma Allah baya mantuwa." Ya ce, "Ba abun mamaki ba ne, lokacin da muke mulkin nan, akwai wani bawan Allah da muka zalunce shi, muka yi amfani da mulkinmu, muka zalunce shi, muka cuce shi. Mu mun manta, amma Allah bai manta ba, shine kama mu. Sai sa muke cewa albishirinka, idan an kai ni kurkuku saboda na yi magana ta tauhidi, idan an kai ni kurkuku saboda addini, to ba abun mamaki ba ne kai kuma wata rana ka je kurkuku saboda sata." Ko gane ba ne? Abun mamaki ba ne? Ko gane ba ne? A sau nawa ne bawa ya wayi gari yana shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya dawo bawa? Sau nawa ne talaka ya wayi gari babban mai arziki, babban mai arziki ya wayi gari talaka? Sau nawa ne mutum yana kurkuku ya fita ya zama shugaban ƙasa? Sau nawa ne mutum yana shugaban ƙasa ya koma kurkuku? Da yawa. Kalla, kalla, kalla.
إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا، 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 لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا، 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 لا تطعه واسجد واقترب.
Yayi. Saboda hakan nan an ci nasara, wallahi an ci nasara. Kamar yadda na gaya muku, Abinda Malam Kakisu ya faɗa, wallahi ni babban
Wallahi yadda ka san yanzu suke sauka.
To ai ka ta wannan ne ce mu'jizar Qur'ani kenan. Mu'jizan Qur'ani, in wani abu ya faru sai ka ji kamar yau ayat ta sauka. Da haka Qur'ani na jiya ne, na yau ne, na gobe ne. Babban nasarar da aka ci, wannan aƙida tamu bata girgiza ba, kuma ba za ta girgiza ba. Barazana da mulki, barazana da kuɗi, wallahi ba zai canja aƙidan mu ba, insha Allah, wala ba zai canja ba. Saboda ka an ci nasara. Ku je ku yi ta yin haƙuri da Allah, jama'a ya haƙuri. Ai da Allah ku ƙara haƙuri. Nasara sai an yi haƙuri. Annabawa sun sha wahala, manzanni sun sha wahala, amma da suka yi haƙuri sun ci nasara. Yau idan da a ce na mutu a kurkuku, annabi a wane ne, Ibn Taimiyya a kurkuku ya mutu. Na shekara 1 ko shekara 2 a kurkuku, abin da ya samu Imam Ahmad ne ya same ni. To me ya sabo a ciki? Ba wani sabo a ciki. Wallahi ni hankali na a kwance ke lokacin da nake kurkuku ɗin nan. Kai, ina ma addu'a mutanen kurkuku, wallahi dukkan mutuntawa sun mutunta ni. Sai na ga kamar wani duk ɗalibai na ne ma, hatta controller nasu ga baki ɗaya, controller nasu wala sai da ya zo ya gaishe ni, disinsa sai da ya zo ya gaishe ni. Kuma duk inda aka motsa aka ma ce, "Malam, kana buƙatar wani abu?" Gana ya haske ba ne kan ne, gana ya haske ba ne, gana ya haske ba ne. Sai abin da na ga dama nake ci, sai abin da ga dama nake sha. In na yi karatu na gaji, na yi bacci. Ga wani janar kusa da ni, shi ma in yayi bacci gaji ya buɗe Bible, sai mi ta hira.
Wa'azi ke karatun Qur'ani.
Dai wa'azi da karatun Qur'ani. Ta alhamdulillah, me bako a ciki? Wallahi babu bako. Da ka kwantar da hankalinku, kar ku ji komai, ba komai wallahi. Yawwa, an ci nasara. Yawwa, an ci nasara. Yawwa, kamar yadda nake gaya muku, duk inda ake kaiwa an fa kai ni. Kun ga gidan kurkukun nan ba shine zuwa na na farko ba. Lokacin Abacha na je, muka zauna da wani mejo Inyamuri ne, lokacin an zarge shi da juyin mulki wa Abacha, shi da Oladipo Diya, abokin hirana ne. Na taho na bar shi a can. Sai ga wannan karo kuma Air Commodore, muka zauna tare da shi, na taho na baro shi a can. To me bako a ciki? Kaga na je kurkuku, na je ofishin iya, na je gidan sarki, duk an gayyace ni. Na je wajen CID, na je wajen DSS nan a Bauchi, na je wajen DSS Abuja, Army Barrack ma barrack na je ni, har Military Police na je ni, Civil Defense na je. Yanzu ni ba inda ba kai ni ba, lahira ne rage. To yanzu da me da ka mun barazana? Ba wani abin da ka mun barazana. Igiya na huɗu.
الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم
إيمانا
وقالوا حسبنا الله
هو نعم الوكيل.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم
يمسسهم سوء
واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم.
Alhamdulillah, mun gode.
إنما ذلكم الشيطان
يخوف أولياءه.
فلا تخافوهم، فلا تخافوهم، فلا تخافوهم إن كنتم مؤمنين.
وخافوني To kun ga abin da suka faɗa? Allah ya ce wala takafuhum, kar ku ji tsoron su. Wa kafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minin, ni da ku ji tsoron ji Allah. Haka mu da muke tsoro sai Allah. Allah muke tsoro. Amma wani ya mana barazana ya kauda mu kan wannan aƙida, wallahi ba zai yi ba, insha Allah ba zai yi ba. Kuma mun yi koyi, Mun fafe, mun kinkishe kace kace ga suna. To alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun bar baya kuma mun bar alheri. Ba mu bar 'yan daba ba, ba mu bar 'yan sara suka ba, ba mu bar 'yan wiwi ba, ba mu bar 'yan ƙwaya ba, ba mu bar 'yan kodirin ba. Alarammomi ne ga sunan zur. Ga malamai. To mu gode ma Allah, duk abin da Allah yake dan adam ya mana, mu gode ma Allah. Saboda hakan nan, wannan abin da ya faru darasi ne, aya ne ga mai hankali. Allah, mun gode maka godiyar da ba ta da iyaka. Yadda kuka taru a nan ranar Juma'a, ku saurara ku ji, akwai manya-manyan malamai da za su taru a nan. Wallahi saboda ban san adadinsu ba, sai dai nan ambata muku waɗansu kaɗan ne kawai daga cikinsu. Akwai Sheikh Adam Abdallah, dodon 'yan bidi'a. Akwai Ahmad Al'ilmu Zinatul Fata. Akwai Sheikh Alkasim. Duk suna kai wala suna ta zuwa da su ran Juma'a. Ku zo ku sha karatu na tauhidi. Bauchi ta zama santa na tauhidi. Bauchi ta zama markazu sunna. Mu gode ma Allah. Bauchi garin Yakubu. Hasbunallah.
وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير عما يشركون.
Allahu akbar. Allah, mun gode maka. Duk wanda yake da alola ya zauna inda yake da mai isha'i, wanda kuma bai da alola ya je alola. Mun gode. Malam kaki su, yadda kuka zo lafiya, Allah kai ku gida lafiya.